Tofa turkashi. Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yau ɗinnan 1 ga watan 8 shekarar 2024 a faɗin Najeriya, dangane da takaddama da ta kunno kai akan abin da ya shafi zanga-zangar lumana da aka fara yin ta a yau ɗinnan, wacce a ƙarshe dai ta juye ta fara haifar da wasu al'amura na rikice-rikice, wanda al'umma dai sun fusata akan wannan hali na matsi da hali na ƙaƙa na kayi da suka tsinci kansu a faɗin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, waje ana gabda yin zanga-zangar ne ta koma rikice-rikice har da ƙone-ƙone tare da fashe-fashe da aka dinga yi tsakanin jami'an tsaro da kuma matasa wanda suke ta fafutukan neman 'yanci a faɗin Najeriya. A don haka ne dai wasu jihohi a faɗin Najeriya suka sa takunkumi, ko mu ce dokar ta ɓaci, dangane da hana fita da hana shige da fice da kuma zirga-zirga a wayannan jihohi. Mai sauraro, a don haka muke ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi su dangane da kafatanin ilahirin halin da ake ciki akan wannan zanga-zanga ta ranar farko da aka fara, wacce matasa suka ɗauki ƙudurin niyyar cewar za a kwana 10 ana wannan fafutukan neman 'yanci. Sai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV domin jin rahotannin da muka haɗa muku a yau ɗinnan. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana shugabanni na gari. Hali na ƙaƙa na kayi, fatara, talauci da yunwa, Ilahu Jalla mai duka ka kawo mana ta a faɗin Najeriya da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Da matasa suka tsara a Najeriya. Zanga-zanga ce da aka tsara domin nuna fushi na rashin jin daɗin yadda gwamnati take tafiya, da wahalhalun tattalin arziki da ake fama da su, da kuma koma bayan ci gaban shi kanshi tattalin arzikin. Matasa da dama sun shirya wannan zanga-zanga a yau da suka tsara ta tun cikin watan da ya gabata ake ta tsara ta, kuma tun sanyin safiya suka fito nan bakin babban filin wasa na ƙasa da aka ba su dama cewa su zo. Gwamnatin tarayya ta nemi oda daga kotu cewa bata yadda wani ya hau kan titi ba a Abuja ya gudanar da wannan zanga-zanga. Shi yasa aka ware musu wannan filin wasa na nan babban birnin tarayyar Abuja su zo su gudanar da zanga-zangar. Idan suka gudanar shikenan komai za a yi shi a tsara. Amma da suka fito da safiyar yau sai aka hana su shiga da farko. To kuma daga baya aka ce su shiga, wanda daga baya suka ƙara sauya tunani cewa ba za su shiga ba, kar a je ko tarko aka yi musu su shiga kuma a kasa fitowa lokacin da ya kamata. A bayan motocin nan ga wasu dogayen manya-manyan motoci can bas-bas cike da wasu masu zanga-zangar. Su kuma masu zanga-zanga ne da suke goyon bayan gwamnati, waɗanda suka ce bai kamata a fito wannan zanga-zanga ba a yau. To abun tambayar shine, menene na kawo waɗannan waɗanda suke goyon bayan gwamnati filin da waɗanda suke yi wa gwamnati zanga-zanga suke? Amma dai an yi ƙoƙari, jami'an tsaro sun shiga tsakani, ba su ƙaraso inda suke ba. Kuma kafin nan mun zagaya cikin birnin tarayyar Abuja, manya-manyan wuraren da ake taruwa kamar irin su Eagle Square, irin su Unity Fountain da sauransu, an cike suke da jami'an tsaro waɗanda aka aje domin hana matasa taruwa a wuraren. Wannan zanga-zanga an fa halin da ake ciki a Najeriya an shiga ne tun bayan lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwar cewa ya janye tallafin mai a ƙasar, kuma daga nan abubuwa suka ta'azzara. Ga kuma mutane da nake so in tattauna da su don mu ji ra'ayinsu game da wannan zanga-zanga. Yaya sunan malamin?
Sunana Faisal Sanusi Ibrahim.
Faisal, yaya zanga-zanga?
To zanga-zanga gashi nan mun fito, mun kafa, mun tsare, kuma za mu raka insha Allah.
Na Da kamar an tsara za ku shiga cikin filin wasa ku gudanar da zanga-zangar, amma na ga kamar ba a bari ba, duk ga mutane a waje.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske an hana shiga filin wasan, amma kuma bai hana mu zanga-zangan ba. Shi yasa muka kafa muka tsare a nan waje, muna kuma gudanar da zanga-zangar lumana a nan wurin insha Allah.
Yau ce ranar farko.
Sosai.
Da alama kamar mutane da yawa ba su fito ba. Kuna da ƙwarin gwiwa ko wannan zanga-zangar za ta amsu?
A'a, za ta amsu. Zanga-zanga za ta amsu insha Allah. Ka san mutane da dama an ɗan ji tsoro saboda an ɗan tsorata mutane da cewa a polisawa kaza kaza da sauransu. Amma yau da aka cewa mun fito mun yi mun koma gida lafiya, insha Allah gobe za ta taruwa insha Allah.
Muna godiya. Yaya sunan malamin?
Sunana Shafi'u Sa'idu. Sunana Shafi'u Sa'idu.
Malam Shafi'u, gashi an fito zanga-zanga, me ku ya fito da ku?
Eh, na mun fito ne sakamakon halin da ake ciki a Najeriya. Ana cikin mawuyacin hali na tsadan abinci da yunwa da yau ta addabi kowa. Duk da dai mun sani komai al'amari daga Allah yake zuwa so to, amma kuma mu muna da mun samu matsalar shugabanninmu da ba sa tausaya mana. Shi yasa yau muka fito don nuna takaicinmu da kokenmu a gare su, saboda wannan abun ya faru ne tun bayan lokacin da shugaban kasa Tinubu ya karɓi mulki a Najeriya. Yau wajen shekara ɗaya kenan da ɗan wasu watanni aka shiga mawuyacin hali lokacin da aka cire subsidy, wanda bawan Allah nan ya janye subsidy ne tun kafin ya shiga office. Daga ranar da aka rantsar da shi ya janye subsidy. Tun daga wannan lokacin muke a mawuyacin hali, wanda a da ni nakan yi full tanki na mota ta a ₦10,000 lita 51, amma yanzu idan zan tafi daga nan zuwa Kano lita 51 nan sai na saye shi sama da ₦40,000, wanda kuma kwata-kwata albashin da mutum yake ɗauka kwata-kwata nawa ne?
Kuna da ƙwarin gwiwa cewa wannan zanga-zanga za ta sauya al'amura?
Eh, insha Allah, domin zanga-zanga an fito ta ba don yaƙi ba ne ko kuma don cin zarafin wani ba. A'a, an fito ne don nuna koke ga gwamnati. Kuma da yawa wasu lokutan ita shi zanga-zangan yakan canza wani abin, wanda kuma mun ga alfanun zanga-zangan tun kafin shiga zanga-zangan. Lokacin da ake ta yunƙur wannan, su mahukunta sun yi ƙoƙarin gyaggyara wasu abubuwan, wanda mu dai har yanzu abin bai gamsar da mu ba. Muna koke ne yanzu akan dawo da subsidy na man fetur da wutan lantarki da tsadan abinci da hauhawan farashi na kayan masarufi da wasu abubuwan da dama wanda gwamnatin nan ta zo da shi wanda ba ma jin daɗin sa.
Muna godiya.
Tun daga jiya Laraba ya zuwa yammacin yau ɗin nan dai, shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke duk wasu harkokin tafi da mulki na ƙasar, ila cikin nazarin zanga-zanga da ke sauya launin cikin ƙasar a halin yanzu. To sai dai kuma mafi yawa na birane na arewacin ƙasar sannan hankali zanga-zanga ta rikide zuwa ga tashi na hankali da ma zuba jini. Kuma kama daga Kano zuwa Minna da Kaduna da ma birane na arewacin tarayyar Najeriya daban-daban dai. Rahotanni na nuna kisan masu zanga-zanga da ma jami'an tsaron da ke ta ƙoƙarin kare dukiya da rayuwa ta 'yan ƙasar. A yin kuma da ake gudanar da zanga-zanga cikin lumana a mafi yawa na sassa na jihohi na kudu. Duk da cewa dai ba wata sanarwa a hukumance har zuwa yammacin yau ɗin nan. Sakamakon da ke fitowa daga sassa daban-daban na arewa dai na tada hankali 'yan mulki na ƙasar. Abdulaziz Abdulaziz dai na zaman kakaki na gwamnatin tarayyar.
Abu ne na takaici kuma abu ne wanda aka hango, kuma shi yasa tun a wancan lokaci, tun da farko da aka fara maganar za a yi wannan zanga-zanga, gwamnati ta tashi tsaye wajen faɗakar da 'yan ƙasa ta wajen jawo hankali akan cewa a guji wannan al'amari fa, domin ganin cewa zai iya kaiwa ga fitina. An gani an yi a wani wurare kuma an ga yadda abun ya kaya. Kuma Hausawa na cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka shafa ma naka ruwa. Ba wai zanga-zanga ta zaman lafiya ce ba a so ba, amma an san cewa yawanci idan aka ce ga zanga-zanga, to wasu marasa gaskiya suna fakewa da abun su yi ta'annati, su yi wasu abubuwa marasa kyau.
A nan Abuja dai an share wunin yau ɗin nan ana su ɗauki ba daɗi a tsakanin matasan da ke ta ƙoƙarin yin kutse a cibiyoyin mulki na ƙasar da kuma jami'an tsaron da ke taron hayakin kwalla. Da dama a cikin masu ɗaura gindi ga matasan dai na kallon karkacewar lamura a cikin tsarin da aka kira na zama na lafiya. Da ta Umar Arde na cikin wasu gungun dattawan arewacin ƙasar da ke faɗin a hauga titunan.
Gwamnati ba ta ji shawarar mu ba kan cewa ta ɗauki wa'annan matakokin don ta sauwaƙa abubuwa. Su masu zanga-zanga ba su ɗauki a shawarar mu ba kan cewa a yi wannan cikin lumana, cikin hikima. Abun takaici, a arewa ne aka fi na tashi hankali da sace-sace da fada da ƙone-ƙone ta da kisa.
Koma ya zuwa ina tsayawarin tagwaman jakin ke iya kai masu mulkin suka fara ayan dokar ta ɓaci a wasu jihohi na ƙasar da ragowar jama'a cikin garin da ke ta ƙirga asara ta dukiya da rayuwa. Najeriya da yana iya kaiwa zuwa karantar darasi a cikin sabon rikicin da ke cikin ranar farko, kuma babu alamun kare shi. A tunanin Buba Galadima da ke zama ɗaya cikin masu zanga-zangar ƙin jini na manufofi na gwamnatocin baya.
Abin da ya auku a yau a faɗin Najeriya buɗe ido ne ga hukuma idan tana so ta gyara al'amuranta. In kuma sun ƙi, duk wanda ya ƙi ji baya kasa gani ba. Darasi ne ga manyanmu, sarakunanmu da malamanmu su daina katsalandan akan abin da harkar da bata shafe su ba. Domin kaga yanzu talakawa sun yi fushi, sun yi biris da dukkan abin da malamanmu suke faɗa ko kuma manyanmu ko sarakunanmu suke faɗa. Yanzu an sami gibi tsakanin talakawa da manya, har ma ya kai ga ba su yadda da ma wani malami ba, domin suna kira cewa idan akwai malamin da zai ce abin da yake faɗa ba a bashi kuɗi zai fito ya rantse. Kaga har zuwa yanzu ba malamin da ya rantse ko guda ɗaya.
A gobe Juma'a ne da ake shirin ɗorawa a cikin rikicin da ke iya tasiri ga rayuwa da makoma ta 'yan ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja.
To wannan kenan. Mai sauraro, iyakacin rahotannin da muka iya haɗa muku a yau ɗinnan dangane da wannan zanga-zanga da aka fito yin ta domin neman 'yanci kan halin da 'yan Najeriya suke shiga na yunwa da fatara da talauci da kuma rashin tsaro da hali na ƙaƙa na kayi, inda al'umma suka fusata suka fito suka fara dandazo domin gudanar da wannan zanga-zanga, wanda a ƙarshe dai ta fara haifar da rikice-rikice har al'umma suka tofa albarkacin bakin su dangane da wannan hali da aka shiga, kamar yadda kuka ji, inda dai mahukunta a ɓangare guda suka fara tsorata dangane da wannan hali, tsoronsu je da an haifar da juyin juya hali na korar wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, wanda muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar mana da dukkan alkhairan da ke cikin wannan zanga-zanga, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya kawar mana. Motsi da kuma yunkuri da matasa suka yi a faɗin Najeriya, muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya dubi wannan al'amari, hali na yunwa da hali na ƙaƙa na kayi da hali na fatara da talauci da muke ciki, musamman ma a arewacin Najeriya. Ya Allah ka dube mu ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari baki ɗaya. Ƙasashen al'ummar musulmi da ma yankunan al'ummar musulmi, ya Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kai mana gam da katar, ka tabbatar mana da adalci da kuma shugabanni nagari a kafatanin ilahirin ƙasashen al'ummar musulmi. Halin da Najeriya muke ciki dai a yanzu haka, wannan ita ce taro na farko, ko mu ce rana ta farko wacce aka shirya za a gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda ta kai da a yanzu haka wasu daga cikin jihohi an haɗa takunkumin fita na shiga da fita akan wannan zanga-zanga sakamakon rikice-rikice da aka fara. To ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Hausar mu TV domin jin dukkan yadda take wakana akan wannan al'amari. Har kullum dai muna roƙo Ilahu Jalla mai duka, mun tuba, ka yafe mana, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame akan halin da muke ciki. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mu nema fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.